Aka shirya wa musulunci wani abu ta ƙarƙashin ƙasa, ba ma iya ganewa, ba ma iya ganewa. Yanzu abubuwa suna nan an ciryo su kwata gwangwama, kamar wutar daji yake bi makarantun ƙur'ani. Daga jin wannan ka san wani abu ne daga ƙasa. Amma abin da nake tsoro ni, na san ƙur'ani, ba wai na iya shi ba, na san matsayinsa a gurin Allah, na san alƙawarin da ina kara wannan littafin. Wallahi wallahi, duk wanda ya saka ƙur'ani a gaba, ko yana sana ko bai sani ba, to ƙur'ani ba zai karɓi wannan ba. Ubangiji tsarga mutane zai. A ƙasan nan an yi wa masu karatun ƙur'ani kwatankwacin wani, aka dinga faskara alluna ana abu, me ya ƙare? Waɗanda suka yi wannan sai da ta kawo duk an musu kisan gilla, kuma ƙasar ba ta samu lafiya ba sai da aka yaƙi. Wancan abin shi ya ja wannan. To yanzu an tasamma wani abin da ba adalci ba. In adalci ne, a tsaya a duba ƙur'anin nan, shi ya cece mafiyan duk bala'in da yake tasowa ƙasar nan. Waɗannan makarantu suke addu'a Allah warware abu. Kuma har yau har gobe a cikinsu akwai wanda duk abin da ya roƙi Allah yau sai ya yi, amma ba za su yi ba ne. In aka kai wani bango, wallahi zai yi. Abu a cikin hankali da lumana da hikima da masu hankali a cikin tsari, sai a warware duk abin da ba shi da kyau, sai a karkaɗe shi. Mai kyau sai a tabbatar da shi, a inganta shi. Amma abin ya taso da cin mutunci da kamo da wawura da nuna wa kafa yaɗa labarai, ba daidai ba ne wannan. Ni na san wannan littafin ba a yi masa hawan ƙawara, Allah ya bari, kuma Allah ya fi kowa ƙarfi. Kuma ina sake gaya mana, duk abin da ka sani yana tafiya a duniya akwatin talabijin ne. Akwatin talabijin, duk abin da kike ganin ana yi gaske ne a cikin akwatin ne? Daga tashar can inda ake saka abin nan ne. To inda tashar take al'arshi ne. Kowa a ga dama a cire shi sai a cire shi, ko a ga dama a kau da shi daga duniya sai a kau da shi. Kowane irin tsari ake so a kawar a canja wani, in dai mai al'arshi ne zai iya, ba ƙifta ido sai ya abin sa kura. So da ka mi hattara da irin waɗannan abubuwan da suke tasowa. Ba alheri ba ne a tasan ma alƙur'ani gadan-gadan ba tare da an nutsu ba, ba zai tarba wannan littafin. Wannan shi nake jan hankalinmu, lallai sai mun yi hattara, sai mun yi hattara. Fito da hanyoyin da za a inganta abin. In an inganta shi zai tafi. Waɗansu da suka karɓi wannan suka inganta su da abin ya tafi. Sun yi abu mai yawan gaske, sun samar da abubuwa mai alheri mai yawan gaske, sun samar da hafizan ƙur'ani tare da ilimi. Waɗansu sun zama hafizai kuma likitoci, waɗansu hafizai lauyoyi, duk ana nan ana yi. Wanda ya kamata a ce an yi ƙoƙari an yi, to sai abu ya tafi daidai. Saboda haka ina jan hankali, ban fiye son yin magana wato wajen ba ga ahalin abu ba, to ba hanyar da zan iya ganin wanda zan ga ne sai tana. Shi ne yasa kawai na faɗa a kurin wannan hanyar da zan iya faɗa kenan. Nasiha nake yi, ba mai ilimi ba ne ni, ba kuma kowa ba ne gurin Allah subhanahu wataala, amma na jan hankali akan mai hattara. Maslaha ta ce, maslaha ku ce, maslaha kowa ce, maslahar ƙasar ce a cikin abin da nake faɗa. Allah sa a yi hattara, Allah sa a lura, Allah sa a kalli abin da nake faɗa, Allah ya sa aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.